Wannan yunkuri da suke yi na musgunawa deputy gwamna saboda kawai ya ki komawa ita wannan jam'iyya ta su ta APC, tsarin da yake gani watakila dole ka alakanta shi da cin amana, domin al'umma yaƙi suka yi wajen ƙoƙarin kautar da ita wannan jam'iyya wadda take ci gaba da fito da tsarurruka na musgunawa da takurawa al'umma da kuma ƙoƙarin halaka ita kanta tsari na demokaradiyya. Daga mutumin da ya riƙe kujera kusan ka ce shekara 3 ma, sai a yanzu ya ƙi bin ra'ayinka, kai tunanin cewar ai yayi laifi ma a baya da ya kamata ka tuntuɓo wannan laifin a karan kanka, kana gaya wa duniya cewa kana yi ne saboda cimma wani buri ko wata buƙata da ka saka a gabanka. Ya dai kamata a ja hankalin su waɗanda suke ƙoƙarin musguna masa su sani lokaci da Allah shine alƙali, kuma duk abin da mutum ya aikata tunanin yana kan wata kujera, especially a siyasa, yana zaune a gabansa za yi. To alhamdulillah, mai magana Habibu Salim Muhammad Mai Lemo, kakakin Kwankwasiya Movement na Najeriya.
Ga sanarwa da kuka fitar dangane da yunƙurin Majalisar Dokokin Kano na shirin tsige mataimakin gwamna Comrade Aminu Abdulsalam. Me ta ƙunsa?
To alhamdulillah, kamar yadda aka gani, sanarwa ce muka fitar domin jan hankalin majalisar jihar Kano da kuma gwamnatin jihar Kano akan wannan yunkuri da suke yi na cire ko kuma na musgunawa shi kansa a deputy gwamna saboda kawai ya ki komawa ita wannan jam'iyya ta su ta APC. Kuma muna kallon shi a matsayin wani ɗaya daga cikin abubuwan da yake maybe ko na alkawari ko kuma abubuwa na tattaunawa wanda shi kan shi wannan tafiya ko kuma tsari da suka to da shi na tsallaka wa zuwa jam'iyyar APC ya kunsa. Kamar yadda aka sani, a mai girma gwamna kusan a yanzu babu wani wanda yake za ka iya kiran shi halattaccen wanda yake zaune a kan kujera wadda take ta halacci irin tasa, domin shi ne wanda al'ummar jihar Kano da dubun dubatar 'yan Kwankwasiya suka tsaya tsayin daka kai da fata wajen tabbatar da cewa sai sun kautar da waccan gwamnati ta APC, sun kuma tabbatar da gwamnatin da suke kyautata zaton za ta kawo musu ci gaba kuma wadda ta damu da tafiya ta talakawa. Wanda su suka betrayin wannan mandate da aka basu, kuma shi yanzu ake so a masa bita da kulli saboda ya ƙi bin wancan tsarin, ya kuma tsaya a kan abin da al'umma suka zaɓe shi da kuma tsarin da yake gani a tafiya ta siyasa, wanda tsari na constitution na ƙasa ya ba shi dama ya yi tsari na tafiyar siyasar da yake buƙata, ya kuma yi ma'amala da dukkan wani wanda ya ga ya zama ko ya zaɓa ya yi ma'amala da shi. Saboda haka muke jan hankalinsu su tuna cewar shi harkar mulki ko shugabanci zamani ne ko kuma lokaci gare shi. Kuma ko shekara nawa za ka yi a irin kujera kake, ka tuna cewar wannan lokaci zai zo ya wuce, amma abubuwan da kai ba za a manta da su ba. Kuma musamman a jihar Kano inda mutane suke yin amfani da tarihi ga mutane hukunci kuma su tabbatar musu da abubuwan da suka yi wa na kan daidai ba na kan daidai ba. Shine dalilin da za muka ja hankali da su tsaya akan abubuwan da aka zaɓe su su yi a kai, su kuma mai da hankali wajen sauke nauyin da Allah da kuma al'ummar jihar Kano suka ɗora musu, kuma su tuna da haƙƙi ne su ƙara haƙƙin dukkan wani wanda yake tafiya kuma shi ma wanda Allah ya ɗora musu wani nauyi na al'umma kansa.
Wasu za su ce me zai hana shi mataimakin gwamnan ya wullar da ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda, la'akari da cewa tun da ya barranta kansa da su.
To abin da nake so ka fahimta shine mai girma deputy gwamna ba wani mutum ba ne ya ɗora shi akan wannan kujera illa al'ummar jihar Kano da kuma Allah subhanahu wata'ala. Kuma a tunanina shine idan wani ya yi tunanin cewar shi bara ya ɗauki wani tsari da yake ganin shi ya fi masa, kuma tsarin da yake gani watakila dole ka alakanta shi da cin amana, domin al'umma yaƙi suka yi ba dare ba da rana wajen ƙoƙarin kautar da ita wannan jam'iyya ta APC wadda take ci gaba da fito da tsarurruka na musgunawa da takurawa al'umma da kuma ƙoƙarin halaka ita kanta tsari na demokaradiyya a ƙasar. Kuma duk a lokacin da ya zamanto mutum baya da ra'ayi da zai yi, duk da cewar constitution na Najeriya ya ba shi dama ya yi ra'ayin da ya dace ya kuma yi mu'amala da mutanen da ya dace, to al'umma ne za su sha wahalar irin wannan tsarin, ba wai shi mutum da ake ganin za a gallaza masa ba. To saboda haka ina ganin babu wani dalili da za a buƙaci ko a ce ya sauka daga kujerarsa.
Ko wani abu. Asali ma ina ganin shi ne mai halatattar kujera gaba ɗaya a cikin waɗanda suke ita kanta wannan magana, domin ita ce aka zaɓe shi, al'ummar jihar Kano suka zaɓe shi a kanta akan wannan aƙida ta tafiya ta Kwankwasiya da sauransu. To saboda haka ba na tunanin shi ya kamata haka, ya dai kamata a ja hankalin su waɗanda suke ƙoƙarin musguna masa su sani, kamar yadda na faɗa, lokaci da Allah shine alƙali, kuma duk abin da mutum ya aikata tunanin yana kan wata kujera ko kuma saboda wata dama da yake da ita, especially a siyasa, yana zaune a gabansa za a yi. Domin wannan abin an taɓa yin shi a baya, kuma wanda ya jagori wancan gwamnati da aka yi irin raba wannan tafiya tsakani da Kwankwasiya, shi kan shi ya musguna wa mataimakin sa a wannan lokacin, wanda ya matsa masa sai da ya saka daga ita kanta wannan kujera ya saka wanda yake so. Amma magana da nake yi a yanzu, al'umma da yawa ma sun manta da wannan abun ya faru, kuma al'umma da yawa sun yi amfani da wannan wajen yi masa hukuncin da ya dace ko kuma yi wa jam'iyyar da ya dace a daidai gaba da lokacin da Allah ya ba da dama aka yi wannan hukunci. Kuma babban abin shine abubuwan da ake yin magana a kai a yanzu, a yi tunani nake yi mai isa sai yanzu aka taso da su. Duka mutumin da ya riƙe kujera sama da shekara 2 ko kuma raza kusan ka ce shekara 3 ma, wanda sai a yanzu ya ƙi bin ra'ayinka kai tunanin cewar ai yayi laifi ma a baya da ya kamata ka tuntuɓo wannan laifin a karan kanka, kana gaya wa duniya cewar ba wai kana yi ko kuma duk abin da kake ba kana yin shi don Allah ba ne ko don al'umma, kana yi ne saboda cimma wani buri ko wata buƙata da ka saka a gaban ka. To kusan wannan shine babban dalilin da muka ga a yanzu babban abin da ya fi dacewa shine mu ba wa gwamnati shawara, mu kuma ja hankalin 'yan majalisa su bi a hankali, because lokaci da kake ganin shi babban alkali ne, especially yadda shi kanshi wannan tsarin aka fara shi a bisa kuskure. In kuma ka kalli a naza dalili da shi kanshi shugaban majalisa, ko kuma raza in ce shugaban masu rinjaye, ya magana sa aka cewa yake yi a lokacin da suka ba deputy gwamna, in ma ya sauka ko ya aji da kansa to shi kenan huta. To wannan yana so ya nuna maka cewar kawai buri ne da kuduri na ƙoƙarin cin mutunci ko cin zarafi ko kuma musgunawa ko kuma tirsasawa saboda kadai an ƙi bin ra'ayinsu ko kuma an ƙi tafiya ita wannan jam'iyya ta adawa.
A ƙarshe, ba mu sani ba ko akwai wani ɗan mataki da za ku ɗauka na taya shi wannan yaƙi, la'akari da cewa akwai matakai daban-daban na doka.
To wannan abubuwa ne wanda yadda yanayin abubuwa suka zo haka za a yi a responding to them. Kamar yadda ka sani, muna nan muna nazarin dukkan abubuwan da suke faruwa, ba mu kaɗai ba ma al'ummar jihar Kano suna nan suna nazarin abubuwan da suke faruwa kuma suna kallon su, kuma na tabbatar a daidai gaba da ta dace za su yi hukuncin da ya dace. Amma a matsayinmu na ƙungiya kuma a matsayinmu na wannan tsari da ake da shi na Kwankwasiya, muna ci gaba da saka idanu kuma za mu ci gaba da yin dukkan abin da ya dace a wajen tabbatar da cewar daidai gwargwado mun kare mutunci ba nashi shi kadai ba, na ɗaukacin 'yan Kwankwasiya da suke ko a cikin gwamnatin ko kuma ba wajen gwamnatin, waɗanda muka tabbatar da cewar a yanzu gwamnati tana da tsari na ƙoƙarin musgunawa, cin zarafi, tirsasawa da kuma ƙoƙarin danna haƙƙi ga dukkan mutanen da suka samu kansu akan wannan ra'ayin da tun a dadda kowa ya san akan shi suke, akan shi suke tafiya, wanda ba su suka bitrayin tsarin ba, wasu ne suka bitrayin tsarin, amma ake so ya musu hukunci saboda sun ci gaba da riƙe aƙidar da aka san su akan ta. Ina tabbatar maka za mu bi dukkan hanyoyin da suka dace daidai gwargwado wajen tabbatar da cewar mun ba su kariyar da ya dace, kuma at the same time mu ƙara fito da abubuwan da suke faruwa ga duniya, ga mutane su fahimci abin da yake faruwa, duk da dai cewar mun tabbatar babu wanda ma a yanzu haka a bai san shirye-shirye da tsarukan da gwamnati suke yi na ƙoƙarin tursasawa 'yan Kwankwasiya da kuma danne musu haƙƙi ba.